Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode. Ta zama haja kashi na huɗu. Ɗan gajeren tunanin da kike yi kenan tsaye. Zaliha ta yunƙura tare da dafa ƙafafuwanta cikin muryar da kuka ya raunana ta ce, "Umma, me yasa zaki biye wa ruɗin duniya da shaiɗanun mutane? Na yi miki alƙawarin zan auri duk wanda kike so, akan me zaki bari shaiɗan yayi galaba a kanki har ya nemi ya raba ki da imaninki? Umma, shekara da shekaru kina bin Allah da ɗa'a, kina bin umarninsa da haninsa, amma yini guda ki ɓata nagartattun ayyukanki. Umma da ɗalibina ba son ki rasa imaninki. Ina roƙonki don Allah ki fasa zuwa wajen bokan nan. Idan Alhaji Saminu ya zo zan faɗa masa ya turo magabatansa, na yarda zan aure shi." Tana maganar tana kwararar da hawaye, amma ita kuwa Umma ko a jikinta, wai an yakushi kakkausa. Idonta ya gama rufewa akan naira, babu abin da take hange illa irin alherin da za ta tsunduma cikin shi. Alhaji idan 'yar tata ta amince ya zama surukinta. Zaliha ta ci gaba da magana cikin kuka, "Ki yi haƙuri da duk abin da ya gabata na ɓata miki rai da na haddasa miki. Ki yafe min." Sai yanzu ta buɗe baki ta ce, "Baki taɓa ɓata mini rai ba har yanzu har zuciyata ta soyu kamar wannan lokaci. Ke sanin kanki ne babu yadda za a yi uwa ta cutar da 'yarta. Farin ciki nake nema maki da kaina. Bai kamata na ƙyale ki ki jefa kanki wajen da za ki sha wuya ba. Daga ƙarshe a zo a yi abin da ake cewa ka tsayar da akuya amma ta dawo tana ci maka danga. Yanzu aure ake son yi wajen da mutum zai je ya huta ya ji daɗi, danginsa ma su huta. Allah ya miki farin jini da kyau. Sam ke ba matar ƙananan mutane ba ce." Kunya mai cike da takaici ta turnuƙe zuciyar Zaliha. Shin me Umma take nufi da wannan magana? Da ma idan mace tana da kyau da farin jini sai ta zama abin alfahari, ta zama kamar wata haja kasuwa, har a ce ta fi ƙarfin wani saboda ƙarancin abin hannunsa sai mai kuɗi. Tunanin da ya kewaye zuciyar kafin Umma ta ɗora da faɗin, "Ki cire Abdullahi daga ranki, kin ji? Allah ya miki albarka. Ki je ki wanki wanka ki huta. Ni bari na ɗora mana abincin rana." "Amin Umma, na gode," ta faɗa sannan ta miƙe ta nufi ɗakinta. Ajiyar zuciya sau uku tana saukewa a jere daidai lokacin da ta aza ƙugunta bisa gefen gado. Zuciyarta ta shiga haikaito mata wata daddaɗar hira da suka taɓa yi ta da sanyin idaniyarta. "Shine ɗazu a makaranta ina bada hadda kake cewa na sake ko? Kuma daidai nake yi." Cikin sigar shagwaɓa take magana. Dariya yayi sannan ya ce, "Ba wani daidai da kike yi, kin fiye ƙorafi dai. Baki ga ba ke kaɗai bace ba na yi wa haka ba? Allah kuwa daidai na yi, har sau biyar fa ina maimaitawa, kuma ba gyara ka mini ba." Ya sake tuntsirewa da dariya ya ce, "Kin san me? Wato daɗin muryarki idan kina karatun Ƙur'ani ta daban ce. Kunnuwana ba sa taɓa gajiya da sauraron daddaɗan sautin ki. Za ka fara tsokanar ko? Ina wani daɗin murya da nake karkarwa." Allah ba zan ce wasa ko tsokana ba, gaskiya ce. Don haka ma daga yanzu idan za ki yi hadda naɗar sautin ki zan yi, sai na riƙa saurare ko da yaushe na ji na buƙata. Tabɗijan, ai kuwa shiru zan yi na ce ban iya ba, ko kuma na ƙi zuwa ranar karɓar hardar. Cikin dariya ce, "Bulala 10 ce ba yawa, kin dai sani." "Eh, na yarda, ko ma 100 ce yi mini, da ƙarfi fa zan yi miki, ba kamar yadda zan yi wa sauran ba." Ya ƙarasa magana da ƙyalƙyata dariya. Murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba. Suka yi shiru cikin daddaɗan yanayi da nishaɗi. Zuwa can ya nisa da faɗin, "Ina roƙon Allah ya ba mu ‘'ya'ya masu kama da ke, masu irin halinki, masu basirarki da kunyarki.
Kai ko na fuskanci yau zolaya kake ji tunda ka zo kake tsokana ta. Duk wanda nagartattun siffofin da ka zayyano ai kai kake da su, ko kuma ke ɗin ce mai zolayar ba? Siririn murmushi ta yi tare da sakar masa wani kallo mai jefar da zuciya cikin saƙe-saƙe kala-kala. Cikin lallausan murya ta ce, "Abban Khalil." Waye Abban Khalil kuma? Me ya faru da shi? Cikin dariya mai ɗauke da nishaɗi haɗi da walwala ta ce, "Wani kyakkyawan saurayi ne da aka jima ana yi kamar ba a tarihin duniya ba. Sai wata 'yar almajirar yarinya ta yi sa'ar zama sarauniyar birnin zuciyarsa. Shine take fatan idan sun tsinci kansu a duniyar ma'aurata, Ubangiji ya ba su namiji, ya raɗa masa sunan Khalil, sai ta riƙa kiransa da Abban Khalil." Kallonta kawai yake yana sakin murmushi cike da mamakin kalamanta da take furtawa. Ta ɗan tsagaita sai ya yi nisa ya ce, "Kai, masha Allah, amma sun burge ni matuƙa, musamman ma ita yarinyar da ta kasance mai ƙanƙan da kai. Halama ba wannan zamanin suke ba ko?" Ta sake aika masa da wani irin kallon ƙauna ta ce, "Ai kuwa wannan zamani suke, yanzu haka ma suna tare da juna." Yana sakar mata ƙayataccen murmushi da kalamansa da ke sawa ta ji kamar wata sarauniya. Dariya yayi sosai ya ce, "Hmm," ji a ransa. Dariya yayi sosai yana ji a ranshi lallai wannan yarinyar ta musamman ce. Ta haɗa komai, ga gayu ga iya magana mai ratsa zuciya. Cikin dariyarsa ya ce, "Ai kuwa ta fi sarauniyar ma a wajensa," yadda yake jin ta a ransa tamkar carbin ƙwai. Kuma in dai wannan shi ne burinta, to ya lamunce mata tun yanzu ma ta riƙa kiransa da Abban Khalil ɗin. Nishaɗi da fara'arta suka ƙara yalwata sosai, yayin da shi kuma yake binta da wani asirtaccen kallo. Ta sunkuyar da kanta ta ce, "Idan kuma mace ce, na bar maka ka zaɓa mata sunan da kake so." "Idan mace ce, sunan Umma na za mu raɗa mata. Kin ga mun samu Umma babba da Umma ƙarama." Murmushi ta yi kawai ba tare da ta ce komai ba. Sun jima sosai suna wannan hirar mai cike da ƙauna da zai fi ta farko shi har waje. Ya dube ta ya ce, "To Maman Khalil, ni zan wuce, sai yaushe." Sunkuyar da kai ta yi cike da kunya ta ce, "Kai ɗin nan ko ka gaida gida kuma ka kula min da kanka." Yayin da ta kawo nan tunanin sai ta saki ajiyar zuciya ta miƙe da ƙyar ƙafafuwanta ke ɗaukar ta. Banɗaki ta shiga ta watsa ruwa sama-sama. Fitowar ta ke da wuya aka fara kiran sallar azahar. Alwala ta yi sannan ta koma ɗaki ta yi sallah, ta janyo jakarta ta islamiyya da nufin ta bibiyi darussan baya, amma sam abin ya gagara. Da zarar ta fara ko layi guda ba ta kaiwa sai tunani ya katse ta. Ta yi ƙoƙarin kau da tunanin amma abin ya gagara. Ya gagara. Tattarawa ta yi ta ajiye ta ɗan kwanta bisa sallayar. Wani barci marar daɗi ya yi awon gaba da ita. "Assalamu alaikum." Wai ana sallama da Zaliha. Muryar wani yaro ce da bai wuce shekara 12 ba. Lokacin ya shigo tsakar gidan. "Injuwa?" Umma ta tambaye shi. Yaron ya ce, "Wani mutum ne a mota yana waje." "To je ka ce tana zuwa." Yaron ya fice ya faɗa masa abin da aka ce. Mutumin ya zaro ₦200 ya sabuwar ya miƙa masa. Daidai lokacin Umma ta leƙo ta ga ko waye. Alhaji Saminu ta gani yana jajjanye da yaro yana karɓa yana ba su alheri. Yana cewa, "Wallahi an hana ni karɓar kuɗin wanda ban sani ba. Na gode, ka bar kuɗinka." Yana faɗa ya wuce abinsa. Da sauri Umma ta koma ciki. Zaliha na ɗakinta ta ji lokacin da yaron ya shigo da abin da ya faɗa, kuma ta tabbata Alhaji Saminu ne ya zo. Kai tsaye Umma ta nufi wajen ta ce, "Maza ki shirya. Alhaji ne ya zo, saura kuma idan ya baki kuɗi ki karɓa kamar yadda kika yi a wancan ranar. Za ki ga yadda zan yi da ke a gidan nan." Uffan Zaliha bata ce mata ba, sai dai takaici da ke cin ranta. Ita ta rasa yadda aka yi mahaifiyarta take da masifar son kuɗi haka. Ba a cikin wahala suke ba. Abbanta ya tsaya musu tsayin daka. Babu wata buƙata da ta taɓa gagarar su a iya saninta. To saboda me Umma za ta riƙa yin haka? Tambayoyi take kaiwa kawowa zuciyarta kenan, wanda kuma ba ta da amsar su sai dai addu'a. Nan ta miƙe a wulaƙance ta fito wajen Alhaji Saminu. Sallama ta yi masa tare da gaishe shi. "Ina yini?" Ya amsa da sauri jin alamar kamar yau akwai sauyi yadda suka saba. Tun daga haka har gaishe shi ma da ta yi. Sai dai daga kalamomi biyu Ina yini? Bata sake furta komai ba. Shi kaɗai yayi kiɗan sai rawarsa kamar dai wancan zuwan. Ashe yau ma Umma ta biyo ta zaure, tana laɓe tana kallon su. Gani yana ta magana ta ƙi tanka masa ya fusata Umma. Komawa ciki ta yi ta sako hijabi ta fito. Kai tsaye wajen su ta tunkara ta fara zazzaga wa Zaliha ruwan masifa. Zaliha, bana son rashin mutunci da rashin albarka. Wannan wani irin iskanci ne, iskancin banza ne. Yaya zaki tsaya kerere a gaban mutum yana miki magana ki banza da shi? Idan baki yi a hankali ba akan wannan yaron sai na tsine miki. Kafin ƙiftawar ido jama'a sun kewaye wajen, sun yi masu kuri, cikin har da Yaya Abdul. Alhaji Saminu ya durƙusa har ƙasa yana cewa, Baba, a yi haƙuri, komai a lamarin yaran nan zamani sai a hankali za ta gane. Wannan ai sakarci ne. Hmm? Wannan ai sakarci ne. Ga mutumin kirki sai ta biye wa mayaudari wanda ba aure ta zai yi ba. To daga yau ki daina zancen waje. Na ga ta iya shegen. Alhaji, idan ka zo ka riƙa shiga ciki kawai. Ai kai ma ka zama ɗan gida. Kuma in dai Zaliha ce na baka ita halak malak. Cike da murya ya ce, to baba, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma. Ni zan koma. Ya saka hannu cikin aljihu ya zaro wasu kuɗaɗe masu yawa ya miƙa mata tare da cewa, ga wannan. A gaida mini Abba idan ya dawo. To ikon Allah, har da ɗawainiya kuma. To an gode, Allah ya ƙara arziki. Ya buɗe mota ya shiga ransa fes. Ita ma Umma ciki ta koma ranta wasai. Tana jin burinta ya fara cika. Ita kuwa Zaliha tunda ta tsugunna ta haɗa kai da gwiwa take wani irin kuka mara sauti, amma sai azabar raɗaɗi zuci. Irin kukan nan ne mai illa zuciya. Mutanen da ke wajen sai mamakin abin da suke. Wasu na cewa me yasa Umma za ta aikata wannan ɗanyen aiki na zubarwa kai ƙima da mutunci. Wasu kuma suka riƙa bawa Zaliha haƙuri da nasihohi ta bi mahaifiyarta kada ta saɓa mata. Kowa ya watse aka bar Zaliha durƙushe. Yaya Abdul ya matsa kusa da ita ya tsugunna tare da cewa, ina son ki yi duk abin da Umma ta umarce ki matuƙar bai saɓa wa shari'a ba. Idan har kika saɓa mata kika ce kin taɓa sona, saboda haka idan ba sai ka rufe ba. Idan har da gaske kike so na, to ki bi zaɓin da ta yi miki. Ki aure shi, ni na bar masa. Yanzu ina son ki tashi mu shiga cikin gida. Bata ta ba su haƙuri bisa abin da aka yi masa. Sam bata yi tunanin yana wajen ba uwarta ta yi wannan haukan. Da irin mugayen kalaman da ta furta a kansa. Sai yanzu ta ji saukar sautin muryarsa marasa sauti. Ji ta yi dama ƙasa ta tsage ta shige, ya fi mata sauƙi akan ta sake haɗa ido da shi. Cin mutunci da cin fuska da Umma ta yi masa ya yi yawa. Shin wai me ya same ta haka? Wannan wani irin tunani ne ya damalmale zuciyarta? Ta gaza ko da motsawa. Ya ci gaba da cewa, ki tashi mu shiga, ba komai, kuma bana son ki sa wannan abun a ranki. Komai ya wuce. Shiru, bata ce uffam ba kuma bata da niyyar tashi daga wajen. Kowa ya tafi, daga ita sai shi. Ki tashi mu shiga. Da ƙyar ta miƙe ta kanta sunkuye suka shiga. Umma na zaune a falo ta baje kuɗin nan tana ƙirgawa tana sakin fara'a. Me kuma ka biyo ta kayi mata ne? Umma ta faɗa tare da aika masa wata mummunar harara. Murmushi yayi sannan ya ce, yi haƙuri Umma, dama na zo ne na baki haƙuri kuma na sanar da ke cewa Zaliha bata da laifi. Kamar yadda kika ce ni ne mai laifi. Amma ki sani ni ba yaudarar ta nake ba. Zaliha ƙanwata ce, ba zan taɓa so ta shiga damuwa ba. Haka zalika ba zan taɓa zama sanadin da za ta saɓa miki ba. Saboda haka ni na haƙura, Allah ya ba su zaman lafiya. Ke Zaliha, ki ba wa ummanki haƙuri kin ji, ni na tafi. Yana faɗa ya juya ya fice. Munafiki. Ka ji da shi Zaliha dai ƙwalelanka. Yo banda saurin ido ma irin naka, ina kai ina wannan tsaleliyar yarinya? Kawai don ka karantar da ita ce sai ka ce sai ka aure ta. Sai ka aure ta. Nawa ka ajiye a asusunka? Ta ya za ka iya riƙe ta? Zantukan da Umma ta riƙa yi yayin da take ƙirga kuɗaɗen nan. Rabawa Zaliha ta yi ta wuce ɗakinta tana kuka. Umma ta ce, ko kukan jini zaki sai dai ki. Wannan yaro na raba ki da shi ke har abada. Kuma Allah ya kai mu gobe Alhaji Saminu ya dawo, zan ce masa ya turo da maganar auren. Cikin sati 2 kacal, tunda mai hali ne, na san zai yi miki kayan ɗaki duka.
Tun a waje aka tari Abba aka fara tsegunta masa abin da ya faru. To amma da yake ba idonsa abin ya faru ba, bai yi tunanin lamarin ya ƙasaita haka ba. Yana shiga gida bayan ya gama cin abinci ya ɗan huta, sai ya ce da Umma, "Wani abu ne ya faru? Ɗazu na ji Malam Isa mai wanki ya fara yi min maganar Zaliha." Kai ma ai ka san wankan zancen. Akan dai wannan yaron ne da kuma shi Alhaji Saminu. Amma na yi wa tufkar hanci. Abba ya ɗan gyara zama ya ce, "Wai menene ke faruwa, Saratu? Shin wai ita yarinyar nan tana son shi Alhajin ko kuwa ke ce kike son shi?" A wulaƙance ta dube shi ta ce, "Wace irin magana ce wannan? Shi yasa na ce kana goya mata baya. To bari ka ji, daga yau maganar auren Zaliha ta fara. Ka kwanta da sani." Ya ce a shirye yake, da wuri yake so a yi a gama. "To shikenan, na ji. Batun karatun ta fa? Komai gajere ai a bari ta kammala sakandare ko?" A'a, ba sai ta gama ba. Zai barta ta ƙarasa a ɗakin ta. To shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi.